Gaza, mun jima ba mu tattauna akan wannan yanki ba, dalili kuwa shine abubuwa da dama sun sauya dangane da yankin. Bama-bamai sun dakata, al'ummar yankin na ƙoƙarin farfaduwa daga shekaru 2 na ruwan bama-bamai, da dama sun rasa iyayensu, wasu iyalai, wasu muhalli, wasu ma ba su san ta ina za su fara ba. A yayin da hakan ke faruwa kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kafa wata sabuwar kwamiti domin tabbatar da zaman lafiya a zirin. Ana mata lakani da Gaza Board of Peace. Wannan kwamiti dai Amurkawa ne da na kusa da Trump suka cika ta, a yayin da Trump ya yi wa duk kujerar kwamitin guda ɗaya farashin dala biliyan 1. Tambayar anan ita ce, menene manufar wannan kwamiti? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Iran ta gargaɗi Amurka game da kashe shugaban koli Ayatollah Ali Khamenei. Kazalika za ku cewa Trump ya gabatar da sha'awar na ƙara shiga tsakanin rikicin Habasha, Sudan da Masar kan kogin Naila. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A Gaza an samu tsagaita buɗe wuta, amma har yanzu ba ta da tabbas. A yayin da hare-hare suka dakata, an ƙara samun wani sabon al'amari ya fito daga Amurka. Shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar da kafa wata sabuwar kwamiti da ya kira da Gaza Board of Peace, wato kwamitin tabbatar da zaman lafiya ta Gaza. An ce wannan kwamiti za ta kula da sake gina Gaza da kuma kare faruwar wani rikicin tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. A yau Gaza ya zama lalataccen wuri sosai fiye da kowa ke tsammani. Bayan kusan shekaru 2 na yaƙi, gidaje sun rushe, hanyoyi sun lalace, unguwanni sun cika maƙil da tarkace. Iyalai a Gaza na ƙoƙarin farfaɗuwa da rayuwarsu, wasu na sayar da kayayyaki a kasuwanni na wucin gadi, wasu kuma na amfani da leda domin kafa bukkoki don dai su samu mafaka. Wannan shine halin da al'ummar Gaza suke ciki a yau. Amma a nesa da titunan Gaza kuma ana tattaunawa ta daban. Shugaba Trump dai ya aika da buƙatar amincewa da wannan kwamiti tasa zuwa ga kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a cewar sa an amince da ita. Ya ƙara da cewa kwamitin za ta jagoranci makomar Gaza bayan tsagaita da wuta, ya kuma ce shi ne zai shugabanci kwamitin gabaki ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta jima da amincewa da wannan ra'ayi nasa tun a bara. A wannan karo kuma kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNSC, ta amince da ita a hukumance. Fadar White House ta ce kwamitin za ta mai da hankali wajen sake gina makarantu da asibitoci, dawo da ruwa da wutar lantarki, tara kuɗaɗe masu yawan gaske domin taimaka wajen sake gina Gaza gabaki ɗaya. Haka kuma akwai wani ɓangare na tsaro. Za a kafa wata runduna ta ƙasa da ƙasa don tabbatar da tsaro a yankin, aikin agaji da kuma gine-gine. To tambayar ana ita ce, ta ne aka tsara wannan kwamiti? An tsara ta ne akan mataki guda uku. A sama akwai Board of Peace wanda shugaba Trump yake jagoranta. A ƙasa da shi akwai kwamitin Falasɗinawa ƙwararru waɗanda za su kula da harkokin yau da kullum na Gaza. Sannan akwai Gaza Executive Board wanda za su kula da mulki, tsaro da dawo da ayyukan gwamnati. Yanzu kuma za mu duba dawa dawa da waye aka saka a shugabancin wannan kwamiti. Akwai manyan mutane daga Amurka, ciki har da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wakilin Trump na musamman Steve Witkoff, sarkin Trump ɗin Jared Kushner mai auren yarsa kenan, sai kuma akwai tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair yana cikin jerin sunayen waɗanda za su jagoranci wannan kwamiti. An kuma aika da katin gayyata zuwa ga shugabannin ƙasashe da dama. An gayyaci India, Rasha, Pakistan, Canada, Turkiya, Italiya, Masar da wasu ƙasashen. Wasu ƙasashe na nazari, wasu kuma sun nuna sha'awar shiga. Italiya ta ce a shirye take, haka ma Birtaniya. Sai dai akwai wata babban matsalar da Trump ya taso da ita. Gwamnatin Trump ta ce ƙasashe da suke son zama mambobi na dindindin a kwamitin dole ne su biya dala biliyan 1. Ma'ana dai duk wanda ke son kujera ta dindindin ba sai an sauya shi ba, akwai buƙatar ya biya wannan zunzurutun kuɗi zuwa ga asusun kwamitin. Wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi wajen tara kuɗaɗen da za a sake gina zirin Gaza. Wasu na ganin wannan hanya ce mai kyau ta tara kuɗi, wasu kuma na ganin cewa zaman lafiya bai kamata ya zama abin saye da siyarwa ba. Idan ƙasa na son taimakawa ta taimaka, wacce ba ta da ƙarfin taimakawa ta taimaka wajen tara kuɗin. Ƙasar Isra'ila kuwa ta kasance abokiya ta kusa ga Amurka ta nuna adawa ga wannan kwamiti. Jami'an Isra'ila sun ce ba a tuntuɓe su ba kafin a kafa tsarin. Sun ce wannan shiri ya saba wa manufofin Isra'ila, kuma wannan abu ne mai muhimmanci domin ita ce ke kula da iyakokin Gaza da harkokin shige da fice. A cikin Gaza kuma ra'ayi sun bambanta, wasu mutane na ganin cewa wannan tsari zai taimaka musu wajen sake gina rayuwarsu, wasu kuma sun ƙi yarda da hakan, saboda suna tsoron cewa wannan tsari zai baiwa ƙasashen wajen mulkin yankin na dogon lokaci kuma zai raba kawunan Falastinawa. A taƙaice dai a Gaza mutane da dama na jin cewa ana yanke shawara kan rayuwarsu daga nesa ba tare da su ba. Da haka me wannan ke nufi? Muna ganin wani sabon tsari na duniya da aka gina domin makomar Gaza, amma a fili yake cewa wannan shiri ne na Trump. Shi ne zai shugabanci kwamitin, shi ke tallata shi kuma yana nuna shi a matsayin nasara ta siyasa, ma'ana nasara ce da ya samu a ɓangaren siyasa. Tambayar anan ita ce, shin wannan shiri da gaske zai taimaka al'ummar Gaza tare da farfaɗo da yankin, ko kuma wata hanya ce kawai na gina sabon iko a duniya? Tambayoyin da al'ummar Gaza suke dai a bayyane suke, shin za mu samu gidaje, tsaro da mutunci, ko kuma wata sabuwar hanya ce na sake kuntata mana?
To dai a yayin da tsagaita buɗe wuta ke ci gaba, Gaza na jira tsakanin lalacewa da sake gina, tsakanin fata da rashin tabbas. Yanzu kuma mu leƙa Iran, inda rikici tsakanta da Amurka ke ƙara tsananta. Iran ta fita da gargaɗi mai tsauri zuwa ga Amurka. Ta ce duk wani yunkuri daga Washington na kashewa ko cire jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei za su ɗauke shi a matsayin ayyana yaƙi. Wannan gargaɗi dai ya zo ne a daidai lokacin da kalamai daga Amurka ke ƙara tsauri. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ne ya bayyana wannan gargaɗi a fili a ranar Lahadi. A cewar sa, duk wani hari kan babban jagoran ƙasar mu yana nufin ƙaddamar da cikakken yaƙi kan al'umma Iran. Shugabannin Iran dai sun ce duk wata barazana ga jagoran addini barazana ce ta kai tsaye ga ƙasar gabaki ɗaya. Wannan magana dai ta zo ne bayan wasu kalamai masu tsauri daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A tsakanin makon nan Trump ya ƙara wa kalamansa tsauri da zafi kan Iran da shugabanninta. A wata hira da yi da jaridar Politico, Trump ya kira Ayatollah Ali Khamenei da a matsayin marar lafiya, ya kuma ce ya kamata ya daina kashe mutane. Hawala Trump ya buƙaci a kawo ƙarshen mulkin Khomeini da ya shafa kusan shekaru 40. Sai dai Trump dai bai ambata kai tsaye ba shin ko yana shirin kashe jagoran na Iran, amma dai jami'an Iran sun ce kalaman nasa da wasu matakai na Amurka ko matakai da Amurka ke ɗauka barazana ne mai girma a gare su. Gabaki don al'amari dai ya biyo bayan wani babban rikici da ya faru a cikin Iran tsawon makonni 3 da ɗoriya na zanga-zanga. Zanga-zanga da ta faru a ranar 23 ga watan Disamba saboda tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. Ta rikiɗe ta koma tarzoma. Gwamnatin Iran kuwa ta zaɓi mai da martani da ƙarfi. A ranar 8 ga watan Janairu gwamnatin ƙasar ta katse damar shiga yanar gizo. Hukumomin kare haƙƙin bil'adama sun ce gwamnatin Iran ta ɗauki wannan mataki ne domin ɓoye tashin hankalin, ko ce girman tashin hankalin kamar da yake a rubuce, da kuma hana fitar da labarai. Rahotanni da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama daban-daban har da ma na Amurka sun ce akalla mutane 5,000 ne suka rasa rayukansu, cikin har da jami'an tsaro 500, fiye da mutane 24,000 kuma an kama su. Sai dai gwamnatin Iran ta musanta wannan alƙaluma, ta kuma ce 'yan tada ƙayar baya 'yan ta'adda ne suka haddasa wannan tashin hankali. Shugabannin na Iran sun ɗora matsalar tattalin arziki ɗungurungun kan takunkuman da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar a tsakanin shekaru. Sun ce takunkuman ne janyo tsadar rayuwa, hawa farashi da rushewar kuɗin ƙasar. A makon da ya gabata Trump ya ƙara rura wutar rikicin, inda ya ƙarfafa wa Irana gwiwa su ci gaba da zanga-zanga har ma da buƙatar su karɓe iko daga hannun hukumomin gwamnati. Iran kuwa ta ɗauki wannan a matsayin kira na kai tsaye da tayar da bore. A tsakiyar makon kuma al'amarin ya ƙara tsananta. Rahotannin Axios sun ce Amurka ta kusa kai farmaki Iran, amma da ƙarshe ta ja baya. Dalili kuwa shine tsoron ɓarkewar yaƙi mai faɗi a yankin Gabas Tsakiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Amurka cewa Isra'ila bata shirya martanin Iran ba. Yariman Saudiya Muhammad bin Salman shi ma ya nemi da ai hattara. Yana mai cewa yaƙin zai iya rikitar da yankin gabaki ɗinsa. Bayan hakan kuma jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi jawabi a gaban al'umma. A karon farko ya amince da cewa dubunnan mutane sun mutu a rikicin, amma ya ɗora laifin zub da jinin gabaki ɗaya kan Amurka da Isra'ila. Ya kira shugaba Trump da mai laifi, ya kuma buƙaci hukumomi da su yanke hukunci mai tsauri ga masu zanga-zangar. Duk da cewa a wannan lokaci dai zanga-zangar ta ƙare, alamun nuna turjiya da adawa suna nan a birane kamar Tehran, Shiraz da Isfahan. Mazauna sun ce suna jin ihu na adawa da gwamnati daga gidaje a cikin dare. Ƙungiyar NetBlock ta ce a yanzu an fara dawo da damar amfani da yanar gizo, wato intanet. Wannan ya nuna cewa gwamnatin na ƙoƙarin rage matsin lamba ba tare da nuna rauni ba. To halin yanzu da Iran ta bayyana matsayinta a fili. Duk wani yunƙuri na taɓa lafiyar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei jan layi ne, kuma idan aka taɓa shi an tsallake wannan jan layi, wanda yana iya kaiwa ga cikakken yaƙi tsakanin Amurka, Iran har ma da wasu ƙasashe a yankin. A gefe guda kuma Trump na tsaka mai wuya tsakanin matsin lamba da ɗaukar mataki, da tsoron kunna wutar yaƙin da ba zai iya sarrafawa ba. Da haka yayin da ko ina ya shiru a Iran, wannan rikici na nan bai ƙare ba. Ɗan ƙaramin kuskure na iya kaiwa inda ba a so. Za mu ci gaba biya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma mu dawo nan nahiyar Afirka, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dawo da taka rawar yin sulhu da sasanci. Bayan rikice-rikicen kasuwanci da barazanar yaƙi, Trump yanzu ya mayar da hankali kan samar da zaman lafiya. A wannan karo ya sauke kayansa ne a ƙahon nahiyar Afirka domin sasanta rikicin da ake kan kogin Naila. Rikicin ya shafi ƙasashe uku na Afirka, Habasha, Masar da ƙasar Sudan. Sun shafa sama da shekaru 10 suna wannan rikici, kunce suna sa'in sa kan yadda za a raba wannan ruwa na kogin Naila. A ƙarshen makon da ya gabata Trump ya wallafa wani sanarwa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce sanarwar tasa wasiƙa ce ta kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi. A cikin wasiƙar Trump ya gode wa Masar bisa rawar da take taka wajen sasanta rikici a Gaza. Daga nan sai ya ce yana son ya taimaka wajen warware rikicin ruwan Naila.
Trump ya kuma soki Habasha, yana mai cewa bai kamata ƙasa ɗaya ta mallake ruwan gaba gabaki ɗaya ita kaɗai. Babban abin da ya janyo wannan rikici ba komai ba ne face wani dam da ita Habasha ta gina wanda ake kira da Grand Ethiopian Renaissance Dam, GERD. An ƙaddamar da wannan dam ɗin a watan Satumba shekarar ta gabata, shine mafi girma a nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Dam ɗin na da tsayin kilomita kusan 2. Tsawon kafa kusan 475. An kashe maƙudan kuɗaɗe kimanin dala biliyan 5 wajen gina shi. Habasha na ganin wannan dam a matsayin wani ginshiƙi na cigaba tattalin arzikinta. Ana ganin zai samar da wutar lantarki sama da megawatt 5,000. Wannan zai ninka wutar lantarkin da ƙasar take da shi a yanzu har sau biyu a ƙasar da kusan rabin al'ummar ƙasar suke zaune a cikin duhu. Sai dai Masar da Sudan suna cikin fargaba. An gina wannan dam ɗin ne akan Blue Nile a yammacin Habasha. Daga nan ruwan yake shiga zuwa Sudan ya haɗu da na White Nile, sannan ya ratsa zuwa ƙasar Masar zuwa tekun Mediterranean. Masar dai ƙasa ce mai hamada, ta dogara ne da wannan kogi na Nilu kusan gabaki ɗaya ruwansu na noma, sha da na amfanin yau da kullum. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya kira dam ɗin da barazana ga rayuwar ƙasar. Masar na tsoron cewa dam ɗin zai rage ruwan da suke samu, ya lalata noma, kuma ya shafi rayuwar mutane kimanin miliyan 110. Trump ya ce burin shi a nan shine samar da mafita ta adalci. Ya ce yana so Masar da Sudan su ci gaba da samun ruwa da kogin na Naila, amma duk a lokaci guda Habasha za ta ci gajiyar wutar lantarkin da ta samar da wannan dam, har ma ta riƙa sayar da shi zuwa ga ƙasashen da ke makwabta. Masar da Sudan kuma sun yi maraba da shirin. Masar ta ce kogin Nile shine rayuwar al'ummar ƙasar. Sudan kuma ta ce shiga tsakani daga Amurka zai taimaka wajen samar da zaman lafiya a yankin. Sai dai wannan ba shi ba ne karo na farko da shugaba Trump ke ƙoƙarin warware wannan rikici kan kogin Naila. A shekarar 2020, a wa'adinsa na farko ya yi yunƙurin sasanci amma bai yi nasara ba. A wancan lokaci ma har gargaɗi na cewa Masar na iya kai hari kan dam ɗin, amma duk da haka Habasha ta ci gaba da gina shi, gashi yau ta kammala. Yanzu kuma duk da wancan gazawar, Trump ya ce yana son ya ƙara shiga don warware rikicin na har abada. Har ma kiran lamarin yayi da manyan matsatsalan da ya sa a gabansa a yanzu. Tambayar ana ita ce, shin a wannan karo zai yi nasara wajen warware rikicin ko kuma zai ƙara tsananta al'amari? To halin yanzu dai da alamu za a koma kan teburi, za mu jira domin lokaci ya nuna mana yadda al'amuran zai kasance. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Yanzu a misali ka tashi da safe, ga wayarka a kunne amma babu sako ko guda, yanar gizo ya ƙi aiki, ka kunna wayar ka kashe amma shiru. Cikin 'yan daƙiƙu komai zai dakata da aiki. Saboda a yau ayyukanmu, kuɗaɗenmu, al'ummanmu sun dogara ne daga baki ɗaya da intanet, wato yanar gizo. A misali a ce yanar gizon ya daina aiki, me kuke ganin zai faru? Jiragen sama za su daina tashi, a asibitoci na'urori za su daina aiki, wanda hakan yana iya kaiwa ga mutuwar mutane da dama. A taƙaice dai duniyar tamu za ta tsaya cik. Wannan shine irin muhimmancin da yanar gizo ya samu a rayuwar mu ta yau da kullum. Fasaha ta sauya komai. Yau idan baka da waya ji za ka yi kamar baka duniyan nan, kuma kan manta cewa shi kanshi intanet ɗin yana da mahaɗi, kuma idan har babu wannan mahaɗin akwai matsala. Wannan mahaɗi dai ba komai ba ne face data. Idan baku da data, ita kanta wayar wasu lokutan za ku ji cewa bata da amfani. To tunda haka data take da matuƙar muhimmanci, a ina ne za mu same ta cikin sauƙi? Kamfanin MISVTU za su ba ku data mafi rahusa da inganci, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Siyan data cikin 'yan daƙiƙu, babu ɓata lokaci, babu wahalar da kai. Kuma a saman wannan roman demokuraɗiyyar data akwai wata babbar garaɓasa. Idan kai amfani da referral code ɗinka ka gayyato wani a yau, ya sa kimanin ₦1,000, za a haɗe ku da kai da shi a make ku da kyautar ₦100 100. Idan ya sa ₦2,000, 300, 200, a haka a haka, iya abin da ya saka iya shagalinku. Kowa da nashi, da mai gayyatuwa da wanda aka gayyato. Da haka me kuke jira? Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku don samun data mai inganci da rahusa. Kada ku bari a baku labari. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, Password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.